Kotu a Rasha ta yankewa tsohon gwamnan yankin Khabarovsk hukuncin ɗaurin shekara 22 a gidan kaso. Sergei Furgal, wanda aka zaɓa bayan ya lakaɗawa wani ɗan takara da ke samun goyon bayan fadar Kremlin duka, an same shi da laifin kisan kai. Mr. Furgal ya musanta zargin da ake masa akan cewa shi ne ya ba da umarnin kashe wasu 'yan kasuwa biyu da suke gaba da shi kusan shekaru 20 da suka gabata.
His supporters claimed the case against him was politically motivated.
Wakilin BBC ya ce magoya bayansa sun ce shari'ar da aka yi masa bita da kullun siyasa ce. Kamen da aka yi Mr. Furgal a shekarar 2020 ta janyo, wato ya janyo gagarumar zanga-zangar da ba kasafai ake ganin irin ta ba a gabashin Rasha. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministocin harkokin wajen ƙasashen wajen Mali da Gini da kuma Burkina Faso sun kira da a maida ƙasashensu cikin ƙungiyoyi biyu da suka dakatar da su bayan juyin mulkin sojoji na baya-bayan nan. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, ministocin sun ce sun amince su yi aiki tare domin ɗage dakatarwar da aka yi musu a tarayyar Afirka da kuma ƙungiyar ECOWAS. Sanarwar ta biyo bayan tattaunawar da ministocin uku suka yi a Wagadugu. Sojoji sun yi juyin mulki ne a Mali da Burkina Faso bayan zanga-zangar nuna rashin amincewa da yawan hare-haren da ake fuskanta daga wurin mayaka masu ikirarin jihadi. A ƙasar Gini kuwa, juyin mulkin na da nasaba da al'ummar ƙasar da suka fusata bayan shugaba Alpha Conde ya nemi wa'adi na uku a kan mulki, wanda wani abu ne da ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Kakakin ma'aikatar shari'a ta Iran ya ce nan da ƙarshen watan da muke ciki ne za a saki fursunonin da jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya yi wa afuwa. A yanki kiyasin kusan mutum 19,000 ne aka kama a watannin da aka shafe ana zanga-zangar nuna rashin amincewa da kisan da aka yi wata matashiya a lokacin da aka tsare ta. Sai dai waɗanda ake tuhumar su da aikata manyan laifuka da suka hada da kisan kai da raunata wasu ko yi wa wata ƙasar ƙetare leƙen asiri ba sa cikin mutanen da aka yi wa afuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Raliya Zubairu da cikakkun labaran duniya. To kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, shugaban wata ƙungiyar kare fararen hula ta White Helmet da ke aiki a yankunan da ke ikon 'yan tawaye arewa maso yammacin Siriya ya soki Majalisar Ɗinkin Duniya kan matakan da take ɗauka na tunkarar bala'in girgizar ƙasa. Raed Al-Saleh ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta aiki na nuna son kai. A ranar Alhamis ne dai ayarin motocin jinƙai na farko na Majalisar Ɗinkin Duniyar suka tsallaka kan iyaka daga Turkiya zuwa yankin. Sai dai White Helmet ta ce an riga an tsara kuma agajin bai ƙunshi kayayyakin aikin ceto ba. Ga rahoton Imam Salim.
A Aleppo da ke hannun gwamnati, shugaban Siriyan Bashar al-Assad ya kai ziyararsa ta farko ga waɗanda girgizar ƙasar ta shafa da ke jinya a asibiti. A wani yanki kuwa da 'yan tawaye ke riƙe da shi a ɗaya Aleppo ɗin, wani mamba na White Helmets, Ammar Al-Salmo, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza wajen biyan buƙatun al'ummar Siriya.
We asked the international community from the beginning to send rescue teams, equipment.
Ya ce mun nemi ƙasashen duniya tun da farko su aiko da masu aikin ceto, kayan aiki da manyan motoci. Yanzu haka muna buƙatar manyan motocin saboda za mu fara aiki a mataki na biyu na kawar da ɓaraguzan gine-gine da tono jama'a, a buɗe hanyoyi, a gyara su. A halin yanzu dai sama da iyalai 11,000 ne ba su da matsugunni, sannan sama da 30,000 sun yi ƙaura daga garuruwansu da ƙauyukansu. Don haka lamarin ya yi muni matuƙa, kuma muna buƙatar duk abin da ya sawwaƙa. A yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya bata ba da tallafin da zai iya taimakawa sosai ba da ya dace da ƙoƙarin shawo kan wani bala'i.
And not in response to the disaster.
A halin yanzu dai adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar a ranar Litinin ya zarce 22,300. Jami'ai da likitocin Turkiyya dai sun ce mutane 18,991 ne suka mutu a can sakamakon girgizar ƙasar, yayin da aka samu mutuwar mutane 3,377 a Siriya, wato mutum 22,368 kenan jimlatan a ƙasashen biyu.
A gaida Imam Sale da rahoton da ya haɗa muna. To idan muka je Najeriya, Majalisar Magabata ta ƙasa a Najeriya, wato Council of State, ta kammala wani taron gaggawa ɗazu a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja.
Majalisar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari, ta kira taron ne domin tattaunawa kan halin da ƙasar ke ciki a halin yanzu da ƙasar ke tunkarar babban zaɓe. Ta domin jin abubuwan da majalisar ta tattauna, kai tsaye na tare da Haruna Shehu Tangaza, wanda ya halarci wato inda aka yi taron. Haruna, waɗanne batutuwa ne taron ya tattauna?
To Awal, batutuwa biyu ne aka tattauna a wajen wannan taron, wanda shine irinsa na farko a wannan shekarar. Batutuwan kuwa su ne wato babban zaɓen da ke tafe da kuma batun canza takardun kuɗin ƙasar da wa'adin daina amfani da tsoffi. Ta ɓangaren zaɓe, majalisar ta saurari bahasi daga shugaban hukumar zaɓen ƙasar, Farfesa Mahmud Jega, kuma da kuma babban sufetan 'yan sanda na ƙasar, IGP Usman Alkali Baba. Kuma dukkansu sun sanar da majalisar cewa sun shirya tsaf domin gudanar da wannan zaɓen. Sai batu na biyu, wato batun canjin kuɗi, wanda shi ne ya fi ɗaukar lokaci, inda aka gayyato gwamnan babban bankin ƙasar, Godwin Emefiele, wanda ya yi bayani kan inda ake da kuma inda aka kwana game da batun canjin kuɗin da batun wa'adin daina amfani da tsoffi. Kuma mahalarta taron sun yi muhawara sosai, musamman kan daina amfani da tsoffin takardun kuɗi, inda galibi gwamnoni ke nuna akwai gyara ga yadda aka aiwatar da manufar sauya kuɗin. A takan haka ne ma na zanta da Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe, ga kuma abin da yake cewa game da abubuwan da suka tattauna a taron.
Mun tattauna matsaloli da suke tattare da ƙasa, musamman abin da ya shafi wannan hidima ta zaɓe da kuma abin da ya shafi yanayi na kuɗi wanda ake canjawa ɗin nan. Kuma mun ba da shawara da ya dace. Yanzu dole a saurari shugaban ƙasa. Ai musamman kana gani wasu gwamnoni sun je kotu, kuma akwai matsayin kotun koli. Saboda haka sai a saurara a ji me zai
Amma ku gwamnoni duka gaba ɗaya, matsayar ku kenan kuna adawa da wannan batun canjin kuɗi?
Ba adawa muke yi da wannan ba. Matakan da aka ɗauka ne muka ga ba mu kwanta daidai da irin yadda yanayin da muke ciki, musamman a arewacin ƙasar nan. Talakan da sai ya sai da tunkiyar shi, ko ya sai da saniyar shi, ko ya sai da amfanin gonan shi, zai je ya biya bukatunsa na yau da gobe. A ce ya kai bai samu kuɗinsa ba, ya karya abunsa ma don ya samu kuɗi ya biya bukatunsa bai samu ba. Ai ba abun alfahari ba, abun so ba ne gare mu. Ai mu shugabanni ne. Saboda haka muna fata a saurari wannan kuma a yi abun da ya kamata a kai. Shine matsayin mu.
Wannan shawarar kenan kuka baiwa ita majalisa?
Kwarai da gaske.
Gwamna Inuwa Yahaya kenan na jihar Gombe. To, ɗazu na ji a ka ɗan yi tuntuɓen harshe, Haruna, Farfesa Mahmud Yakubu kake son ka ce na wato shugaban INEC. To, kamar wace matsaya majalisar ta cimma akan waɗannan batutuwan?
Iya, game da batun zaɓe, majalisar ta gamsu cewa ya kamata a gudanar da shi kamar yadda aka tsara, tunda hukumar zaɓe ta ce ta shirya tsaf, kuma hukumar 'yan sanda ita ma ta ce a shirye take wajen samar da tsaro. Game da batun canjin kuɗi, wato game da batun canjin kuɗi kuwa, duk da cewa majalisar ta amince cewa manufa ce mai kyau, amma ta lura akwai matsala wajen aiwatar da ita, kuma ta jefa 'yan ƙasar cikin wahala. Don haka ta buƙaci gwamnan babban bankin da ya samar da wadatattun takardun kuɗin sabbi, ko kuma a sake fito da tsoffin da aka karɓa daga hannayen jama'a domin yaye wa jama'a wannan halin wahala da suka shiga sakamakon wannan manufar. Amma dai duka waɗannan shawarwari ne, a kasancewar majalisar ta ba da shawara ce, duka waɗannan shawarwari ne suka bayar. Ana dakon cewa shugaban ƙasa ya fitar da matsaya kan waɗannan shawarwarin da aka bayar a wajen wannan taro.
To, kamar wannan taro na majalisar, suwaye ta kunsa majalisar?
E, ka san majalisar ita ta magabata majalisa ce wadda ta ƙunshi shi shugaban ƙasa a zaman shugaba da mataimakinsa a zaman mataimaki, sai kuma tsoffin shugabannin ƙasa wanda huɗu daga cikinsu sun samu halarta, kamar Goodluck Jonathan da Abdulsalam Abubakar da kuma Yakubu Gowon, sai kuma Olusegun Obasanjo wanda ya halarta ta na'ura. Akwai kuma dukkanin gwamnonin ƙasar da suka halarci taron, amma kuma ba dukansu ne suka halarta ba. Akwai dai shugaban dandalin gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, wato gwamnan jihar Sokoto, akwai kuma na gwamnonin APC, wato gwamna Atiku Bagudu, akwai na gwamnonin Arewa, gwamna Simon Lalong da makamantansu.
To muna godiya, Hajji Haruna. To, Haruna Shehu Tangaza kenan da ke fadar wato gwamnatin Najeriya. To, yanzu dai kan wannan batu ne na wato sauyin kuɗi, inda gwamnatin jihar Kano ta kai ƙarar gwamnatin tarayya a kotun koli, tana neman a bar bankuna su ci gaba da ba 'yan Najeriya tsaffin kuɗi ba tare da ƙayyadewa ba.
Gwamnatin dai ta Kano ta ce shugaba Buhari ba shi da hurumin da zai ɗauki hukuncin sauya kuɗin ba tare da kai batun gaban majalisar koli da ta tattalin arziki ba. Barista Sanusi Musa shine lauyan gwamnatin jihar ta Kano wanda kuma ya shigar da karar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Muhammad Annur Muhammad.
Ita gwamnatin jihar Kano, a fahimtar mu na doka shine shi shugaban ƙasa wannan dama da ya bawa ko wannan umarni da ya bawa babban bankin Najeriya na ya canza kuɗi ya kuma kai.